Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A yaƙin Ukraine za ku ji cewa Rasha na ci gaba da kai har-hare kan Ukraine ɗin, inda ta ƙaddamar da manya-manyan farmaki a yankuna da dama. Sojojin Ukraine na fuskantar matsin lamba a yayin da Amurka ke janye tallafin makamai, wanda ke rage musu ƙarfi a fagen daga. A lokaci guda, shugabannin Ukraine na ƙoƙarin tattaunawa da Amurka a Riyadh don samun tallafi, amma har yanzu ba a cimma matsaya ba. A Siriya kuma za ku ji cewa watanni kaɗan bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, wani sabon fada ya sake barkewa tsakanin dakarun sabuwar gwamnatin ƙasar da Alawiyawa, ƙabilar da tsohon shugaba ya fito daga cikinta. An samu rahotannin kisan gilla da har-haren bama-bamai a yankunan da ke bakin teku da Alawiyawa suka fi rinjaye a wajen. Sabon shugaban Siriya Ahmad al-Shara ya ce magoya bayan Assad na ƙoƙarin tayar da sabon yaƙin basasa, amma ya sha alwashin hukunta duk wanda ya aikata laifi, ciki har da dakarunsa. Waɗannan su ne labaran da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana like, kana ku danna mana subscribe don ba mu ƙwarin gwiwa domin ci gaba da kawo muku labaran duniya. Bari mu fara da yaƙin Ukraine ɗin, inda wannan satin ya zamo mai tsanani ga ƙasar da kuma shugabanta Volodymyr Zelensky. Yanzu haka ana gudanar da taro a Riyadh tsakanin jami'an Amurka da Ukraine, kuma wannan taron na iya yanke hukunci kan makomar Ukraine. A yayin da hakan ke faruwa, sojojin Ukraine suna fuskantar ƙarin matsin lamba a filin daga, suna fuskantar hare-hare daga Rasha, kuma Moscow na samun ci gaba. A ƙarshen makon nan ta kai wani gagarumin hari. Ku dubi wannan bidiyon ku gani. Wannan ya faru ne a Kursk. Rasha ta yi niyyar kai hari kan sojojin Ukraine da ke wurin. A cewar Moscow, waɗancan sojojin Ukraine ne da ke tserewa daga yankin Kursk. Kamar yadda kuka sani, Kursk yanki ne na Rasha. A bara Ukraine ta kai hari a wurin. Sojojin Ukraine sun mamaye sassa da dama na Kursk da nufin amfani da shi a matsayin wata dabara yayin ƙulla yarjejeniya da Rasha. Manufarsu a nan ita ce su yi musayyar Kursk da yankunan Ukraine da ke gabashi wanda Rasha ta mamaye. Rasha na riƙe da kashi 20 cikin 100 na yankunan Ukraine. Idan aka kwatanta da hakan, Kursk wani ɗan ƙaramin yanki ne, amma duk da hakan mallakin Rasha ne, kuma zai bai wa Ukraine wata dama a teburin sulhu. To yanzu Ukraine na rasa wannan dama. Rahotanni sun ce Rasha ta ƙaddamar da wani farmaki don ƙwato Kursk. Ta riga ta sake karɓe wasu ƙauyuka da ke yankin, kuma burinta yanzu shine yi wa sojojin Ukraine ƙawanya. Akwai dubban sojojin Ukraine a wannan yankin, kuma hare-haren na Rasha na iya tilasta musu su tsere kuma mafi muni a ce su miƙa wuya. Yayin da Rasha ke ci gaba da kai farmaki, dakarun Ukraine sun gama gajiya kuma gashi yanzu ba su da kayan yaƙi. Amurka ta janye tallafin soji, yanzu Ukraine tana da rauni, kuma Rasha na ƙoƙarin amfani da wannan dama tana kai hare-hare a yankuna da dama. A daren jiya an kai babban harin jirgi maras matuƙi, aƙalla yankuna 13 na Ukraine aka farmaka. Kyiv ta ce ta harba jiragai marasa matuƙa guda 130. Wannan har ma ya zama wani abu na kullum kullum. Jiragen Rasha marasa matuƙa na ci gaba da sauka kan biranen Ukraine. A makon da ya gabata an kai hari Odessa, inda wasu gine-ginen fararen hula suka lalace. A bayyane yake cewa manufar Rasha shine ta raunata Ukraine, kama daga filin daga har zuwa teburin sulhu. Wannan ya kawo mu ga birnin Riyadh da ke Saudiyya, inda ake gudanar da tattaunawar sulhu. An shirya taron ne a yau tsakanin jakadun Amurka da Ukraine da tattauna muhimman batutuwa na yarjejeniyar zaman lafiya. Saudiyya na taka rawa a matsayin mai shiga tsakani. A watan da ya gabata sun karɓi bakunci makamancin wannan taron tsakanin Amurka da Rasha. Yanzu Ukraine ce ke da damar bayyana matsayinta da kuma ƙoƙarin gyara hulɗarta da Amurka. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky shi ma ya je Riyadh ɗin a jiya, yayin da ya gana da yariman Saudiyya Mohammed bin Salman. Sai dai Zelensky ba zai ziyarci taron da jami'an Amurka na yau ba, ya bar Saudiyya bayan tattaunawa da MBBS a jiya. A yayin taron da Amurka, Zelensky zai samu wakilcin shugaban ma'aikatar na Ukraine. A ɗaya ɓangaren kuma, Marco Rubio, sakataren harkokin wajen Amurka ko kuma ministan harkokin wajen Amurka, zai wakilci Amurka.
Abin tambayar a nan shine, me za su tattauna a Riyadh ɗin? Ukraine tana shirin gabatar da nata shirin zaman lafiyar. Zelensky dai ya yi magana a kai a makon da ya gabata, inda ya bayyana manyan bukatunsa guda biyu. Na farko shine dakatar da hare-haren jiragai marasa matuƙa da kuma makaman roka. Na biyu kuma dakatar da ayyukan soja a tekun Bahar Rum, wato Black Sea. A taƙaice dai yana son Putin ya daina kai hare-hare, amma shin Amurkawa za su saurare shi? Hakan na da matuƙar wahala sosai, musamman idan aka yi duba da abin da Donald Trump ya faɗa a ƙarshen makon nan. Shugaban na Amurka ya soki shugabancin Ukraine. A sarari, Trump yana ganin Ukraine bata shirye yin sulhu ba. Wannan na zuwa ne bayan Zelensky ya tura masa wasiƙar neman afuwa. A cikin wasiƙar ya bayyana aniyarsa ta tattaunawa, amma wasiƙa kawai ba za ta wadatar ba don shawo kan Trump. Rahotanni sun nuna cewa Amurka za ta yi gagarumar tattaunawa da Ukraine a yau, inda za ta matsa lamba ga Ukraine kan ta miƙa wasu yankuna ga Rasha da kuma shirya zaɓen ƙasar. Tabbas Rasha na bibiyar lamarin a sannu. Kafin tattaunawar Riyadh, Kremlin ta fitar da wannan jawabi ga abin da suke cewa. Abin da muke tsammani ba shi ne mai muhimmanci ba, abu mafi muhimmanci shine abin da Amurka ke tsammani. Mun riga mun ji bayanai daga matakai daban-daban cewa Amurka na jiran Ukraine ta nuna cewa ta shirya yin tattaunawar zaman lafiya, kuma da alama hakan shine abin da kowa ke jiran gani. Idan shugabannin Kyiv da gaske suna son zaman lafiya ko kuwa ba sa so, tabbas wannan yana da matuƙar muhimmanci kuma ya kamata a tabbatar da hakan. Wannan tattaunawar ba za ta zama mai sauƙi ga Ukraine ba, amma Amurka ta ce za ta ci gaba da bayar da bayanan sirri ga Kyiv. To sai dai amma hakan ba zai wadatar ba don canza yanayin yaƙin ba. Ukraine na buƙatar makamai don ci gaba da wannan yaƙin, makamai da Amurka ta ƙi amincewa ta tura mata har yanzu. Don haka ga shugaba Zelensky zaɓin da ke gabansa sun kasance masu muni. Ko dai ya karɓi wata yarjejeniyar zaman lafiya mai rauni ko kuma ya rasa ƙasarsa gaba ɗaya. Don haka yanzu dabara ta rage ga mai shiga rijiya. To yanzu kuma bari mu mayar da hankalinmu kan Siriya, inda akalla mutum 1,300 suka mutu, kuma kimanin 973 daga cikinsu duka fararen hula ne. Labarai masu tayar da hankali sun fito game da kisan gilla da kuma yadda gawarwaki ke ruɓewa a kan tituna. Wannan shine abin da ke faruwa a Siriya tun ranar Alhamis da ta gabata. Tashin hankali ya kai tashin hankali, mutanen ƙasar na kira da a zauna lafiya, sun gaji da yaƙi, sun gaji da zub da jini.
Ba ma son ramuwar gayya. Waɗanda suka karya doka, suka yi kisan kai kuma suka zubar da jinin 'yan Siriya dole a yanke musu hukunci na adalci kuma a aiwatar musu da hukuncin kisa a dandalin shahidai. Amma marasa laifi ba su da hannu a ciki, iyalai, likitoci da masu bayar da magani duka sun mutu. Ba za a iya binne gawarwakinsu ba, yin hakan haramun ne. Al'ummar Siriya abu ɗaya ne, dole ne mu ce na ƙi ga ƙiyayya ta addini, a dakatar da fitina, zubar da jinin ɗan Siriya kan wani ɗan Siriya haramun ne, dole ne mu gina Siriya mai 'yanci, sabuwar Siriya, hannunmu a dunƙule.
Siriya dai ta kasance cikin rikici tun bayan hamɓarar da tsohon shugabanta Bashar al-Assad. An tilasta masa guduwa bayan da dakarun 'yan tawaye suka kifar da gwamnatinsa a watan Disamba. Tun daga wancan lokacin akwai tashin hankali tsakanin sabbin masu mulki na 'yan tawaye da kuma ƙungiyar Alawiyawa, ƙungiyar da Bashar al-Assad ya fito daga cikinta. Ana tunanin cewa sun amfana sosai daga mulkinsa yayin da sauran mutane suka sha wahala a hannunsa. Siriya ƙasa ce mai haɗakar addinai da ƙabilu daban-daban. 'Yan tawayen da suka kifar da Bashar al-Assad mafi yawansu suna daga cikin musulman Sunni, waɗanda su ne suka fi rinjaye a ƙasar. Sun barbazu a yawancin yankunan ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuma Alawiyawa, waɗanda su ne mazauna a yankin gaɓar tekun ƙasar, wasu daga cikin tsofaffin jami'an gwamnatin Bashar al-Assad sun koma wannan yankin. Duwatsu da dazuka da ke yankin sun baiwa magoya bayan Assad damar ɓuya da sake ginuwa a wajen. Rahotanni sun nuna cewa akwai kimanin mayaƙa 5,000 masu goyon bayan Assad a yankin.
Faɗa ya ɓarke a ranar Alhamis da ta gabata tsakanin magoya bayan Assad da sabbin jami'an tsaron Siriya. Kimanin mayaƙa 148 sun mutu a yankin, tare da kusan 125 daga ciki jami'an tsaron ƙasar. Amma tashin hankalin bai tsaya akan masu ɗauke da makamai ba kawai. An ga jami'an tsaro a cikin jiragen sama suna jefa bama-bamai a yankunan da Alawiyawa suka fi rinjaye. Sun kutsa cikin garuruwa da yawa da ke bakin tekun. Rahotanni sun ce sun aikata kisan gilla sosai. Sabon shugaban ƙasar Siriya shine Ahmad Al-Shara, shine tsohon shugaban 'yan tawayen wanda a baya aka fi saninsa da suna Abu Muhammad Al-Jilani. Al-Shara ya yi wannan sanarwar a jiya.
Mun tsinci kanmu cikin wani sabon rikici wanda ya haɗa da yunƙurin wasu ragowar dakarun tsohuwar gwamnati da kuma ƙasashen waje da ke mara musu baya don haifar da wata sabuwar fitinar da sake jefa ƙasarmu cikin yaƙin basasa da nufin raba ta tare da lalata haɗin kanta da kwanciyar hankalinta. Muna tabbatar muku da cewa da cikakken iko za mu hukunta masu hannu a ciki ba tare da sassauci ba. Duk wanda ya taka rawa a zubar da jinin fararen hula, ya cutar da mutanenmu, ya wuce iyakokin ikon gwamnati ko kuma ya yi amfani da iko don cimma muradansa.
Al-Shara ya ce magoya bayan Assad suna ƙoƙarin tayar da sabon yaƙin basasa. Har ila yau ya yi iƙirarin cewa suna samun goyon bayan wasu ƙasashen waje, ya kuma buƙace su da su miƙa wuya. A lokaci guda kuma ya ce dakarunsa ma za a hukunta su idan aka kama su da laifi. An sanar da kafa sabon kwamiti da zai binciki kisan fararen hula. To amma shin zai gudanar da binciken cikin gaskiya? Shin zai iya hukunta jami'an tsaro 'yan tawaye da suke aikata laifuka? Tashin hankali a Siriya ya ragu a halin yanzu, amma har yanzu akwai dogon aiki kafin tabbatar da adalci.